Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkanmu da wannan yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da balaguransa zuwa taron G20 a Afirka ta Kudu bayan sace ɗaliban sakandare a Kebbi a wani yanayi da mataimakinsa Shettima ke kai ziyara jihar. Gwamnatoci biyu da ke jagorantar Libya sun amince da aiki tare karan farko cikin shekaru. Majalisar Dokokin Amurka ta amince da ƙudurin tilastawa ma'aikatar shari'a gabatar da rahoton wani bincike kan cin zarafi duk da adawar da Trump ke yi da matakin. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da tafiya taron G20 a Afirka ta Kudu sakamakon harin da aka kai wata majami'a a jihar Kwara da kuma sace 'yan matan makarantar sakandaren Kebbi da aka yi a wani yanayi da matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara a sassan ƙasar. Ga Hauwa Halliru Gwangwazo ɗauke da wannan bayani.
Cikin sanarwar da mai taimakawa shugaban kan yada labarai Bayo Onanuga ya fitar, ya ce shugaba Tinubu ya fasa tafiya Afirka ta Kudu ne saboda sabon harin da aka kaddamar kan masu ibada a wata majami'a da ke garin Eruku na jihar Kwara da kuma sace ɗalibai 25 daga makarantar sakandare da 'yan bindiga suka yi a jihar Kebbi. Tinubu ya kuma bayar da umarnin tura ƙarin jami'an tsaro na soji da 'yan sanda zuwa Eruku da ɗaukacin ƙaramar hukumar Ekiti da harin majami'ar ya afku, tare da umartar 'yan sanda su bi bayan 'yan bindigar da suka farwa masu ibadar. Tun da fara dai shugaban ya tsara barin Abuja a yau domin halartar taron G20 Afirka ta Kudu, kana ya wuce zuwa Angola bayan ya aike da mataimakinsa Kashim Shettima jihar Kebbi don ya tabbatar da cewa an kuɓutar da ɗaliban sakandaren da aka sace. To sai dai sanadiyar ta'azzarar matsalar tsaro a faɗin ƙasar ta Afirka, Tinubu ya dakatar da tafiyar tasa. A halin yanzu shugaban zai yi dakon samun ƙarin bayani daga Shatima wanda ke ziyara a Kebbin, kana daga 'yan sanda da jami'an tsaron farin kaya na DSS dangane da harin da aka kai Kwara.
To a nan mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ya kammala ziyarar jaje ga gwamnatin jihar da iyalan ɗalibai mata 25 da 'yan ta'adda suka sace. Kashim Shettima ya bayyana matsalar a matsayin damuwar da ke cikin zukatan duk 'yan Najeriya, ba ma jihar Kebbi ba kurum. Kadi abin da ya shaida wa Faruk Muhammad Yabo jim kaɗan bayan kammala ziyarar.
Da umarnin shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu, in zo in jajantawa gwamnan jihar Kebbi da al'umman jihar Kebbi bisa ga abin da ya faru, kuma a tabbatar musu cewa gwamnatin tarayya insha Allahu za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ga cewa mun ceto 'ya'yanmu nan. Abin da ya faru ba ta Kebbi ba ce, ta ƙasashe. Mu duk muna da 'ya'ya mata, kuma mun san yaya muke ƙaunar su. Amma insha Allah, insha Allah mun yi imani za mu samu su a cikin kwanakin nan. Muna godewa gwamnan Kebbi, yana nan kan saye a kan bakansa, yana tallafawa jami'an tsaro, kuma insha Allah Allah zai ba mu nasara. Muna godiya.
Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima kenan. To a nan gwamnan jihar Kebbi a Najeriya ne zargi hukumomin tsaro da yin watsi da bayanan sirri da hukumar tsaron farin kaya ta jihar ta fitar game da harin da za a kai wa makarantar sakandaren 'yan matan ta Maga da aka sace ɗalibai 25. Gwamna Nasir Idris ya yi zargin cewa jami'an tsaro sun nuna halin ko in kula kan halin da iyaye za su shiga. Fitacciyar mawaƙiyar Amurka Nicki Minaj ta yi zargin cewa ana kashe Kiristoci tare da korarsu daga gidajensu a Najeriya, inda ta kira ga shugabanni su ɗauki matakin gaggawa don kawo ƙarshen matsalar. Nicki Minaj na bayyana haka a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya yayin wani taro da Amurka ta shirya. Ga kaɗan daga cikin fassarar kalamanta.
In Nigeria, Christians
A Najeriya ana ɗana wa Kiristoci tarko tare da korarsu daga gidajensu da kuma hallaka su. Ana ƙona majami'u, an raba tsakanin iyalai, kuma al'umma baki ɗaya na rayuwa a cikin tsoro a ko da yaushe, kawai saboda yadda suke gudanar da ibadarsu. Abin baƙin ciki, wannan matsala ba wai a Najeriya take ƙara girma ba, har da sauran ƙasashe na duniya. Don haka akwai buƙatar ɗaukar matakin gaggawa a kai. Bari na fito ƙarara na faɗa muku cewa kare Kiristoci a Najeriya ba ɓangaranci ba ne.
Protecting Christians in Nigeria is not about taking sides.
Fassarar kalaman mawaƙiya Nicki Minaj. To a nan iyalan marasa lafiya a asibitocin tarayya da ke Najeriya sun yi tar da irin mawuyacin halin da yajin aikin ƙungiyar Johesu ta ma'aikatan jinya ya jefa su, Wanda ya fara a daidai lokacin da likitoci masu wato suke nasu yajin aikin. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira ga ƙasashen Sahel da su ajiye bambance-bambancen su a gefe guda domin tunkarar har-haren da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ke kaiwa a yankin na Afirka da ke fama da matsanancin halin jin ƙai. Guterres, wanda ya wannan kira yayin taron kwamitin tsaro na majalisar da ya hallara ta hoton bidiyo, ya ce lokaci yayi da ƙasashen za su haɗa kai don magance har-haren da ke ƙara tsananta a baya-bayan nan.
In the last months, terrorists have continued to attack military
A cikin 'yan watannin nan, 'yan ta'adda sun tsananta kai hare-hare kan ayarin motoci da ke samun rakiyar sojoji, suna kashewa da kuma sace sojoji da fararen hula. Wannan ya haifar da matsaloli masu tarin yawa ga jama'a a daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar ƙarancin man fetur da sauran kayayyaki, kasuwanni da ayyukan yau da kullum da al'umma ta dogara da su. Kuma a wasu lokutan ma an tilasta rage ayyukan agaji masu muhimmanci, musamman ayyukan Majalisar Ɗinkin Duniya na ceton rayuka, saboda wannan ƙaranci na man fetur. Don haka wannan lokaci ne na tattaunawa da haɗin gwiwa tsakanin dukkan ƙasashe don ƙarfafa tsarin tsaro da haɗin gwiwa a ɓangaren siyasa na wannan yanki.
In the region.
Fassarar kalaman babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch ta zargi sojojin Mali da kuma 'yan sa kai da ke taimaka musu wajen kashe wasu fararen hula 31 tare da ƙona gidaje a wasu ƙauyuka biyu da ke yankin Sego na tsakiyar ƙasar. Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugabar Tanzania Samia Suluhu Hassan ta ce rikicin da ya biyo bayan zaɓen watan Oktoba ya ɓata wa ƙasar suna a idon duniya, kuma zai iya hana ta samun tallafi daga ƙasashen waje. Samiya ta bayyana haka ne lokacin da take rantsar da sabbin ministoci a kunshin gwamnatinta. Ga dai kaɗan daga cikin fassarar jawabanta.
Rasilimali zetu ni chache kama mnavyojua.
Kuɗaɗenmu kaɗan ne, kamar yadda kuka sani, mun dogara ne da basuka ko tallafin da muke samu daga hukumomi na ƙasa da ƙasa da kuma bankuna. Amma abin da ya faru a ƙasarmu ya ɓata mana suna, kuma zai iya yin tasiri ga ƙimarmu a idon duniya, wanda ke bamu damar samun bashi cikin sauƙi. Kamar da yadda muka yi a wa'adinmu na farko, mun samu kuɗaɗe da yawa, saboda matsayinmu da kuma irin ayyukan da muke yi. Muna da jan aiki a gabanmu na nemo kuɗaɗe. Za mu yi amfani da albarkatun da Allah ya bamu. Sai mu ga wasu hanyoyi za mu bi don samun kuɗaɗen da za su bamu damar aiwatar da shirye-shiryen da muka tsara.
Tekeleze miradi ile ambayo tunakwenda kutekeleza.
Fassarar kalaman shugabar Tanzania Samia Suluhu. Birtaniya ta ce tana shirin sanya wa Sudan takunkumi sakamakon zargin take hakkin ɗan adam da cin zarafi a ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita, tana mai jaddada buƙatar ci gaba da ƙoƙarin tsagaita wuta. Rikicin Sudan ya ɓarke ne a shekarar 2023 bayan rashin jituwar da ta kunno kai tsakanin shugaban gwamnatin sojin ƙasar Janar Abdul Fattah al-Burhan da tsohon mataimakinsa Hamdan Dagalo, wanda ke jagorantar 'yan tawayen RSF. Wakilai daga majalisun dokoki guda biyu na Libya sun rattaba hannu kan yarjejeniyar haɗewar gwamnatocin da suka share wato shekaru ba sa ga maciji da juna. Libya, wacce da ke da arzikin mai, ta rabu tsakanin gwamnatoci a yamma da gabas waɗanda ba su da kasafin kuɗi ɗaya cikin sama da shekaru 10. Wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Libya sun bayyana mana ra'ayoyinsu.
Sunana Yakubu Sa'idu Bulma garin Dawa. A ra'ayina a kai shine wannan haɗin kai da gwamnatocin Libya za su yi su guda biyu. Muna addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin haɗin kan da za su yi, ya zamanto haɗin kai ne wanda zai ka ci gaba ga al'umma musulmi na Libya da wanda suke zaune a cikin Libya.
Sunana Alhaji Muhammad Bashir Jibo. A dukkan lamari yanayin wannan da muke gani na ƙasar Libya, wannan haɗin kai da wannan ɓangare biyu da za su zauna su zama tsintsiya madarmin ki ɗaya, ɓangaren Haftar da wancan ɓangaren, to masha Allah muke gani lalle kai wannan abu shine zai ƙara kawo kwanciya hankali da ci gaba da bunƙasar ƙasar nan ta Libya. Kuma an kuka diba ko gani, ƙasar Libya wata ƙasa ce wadda Allah ya ba ta nau'i ni'ima makamancin ƙasa Nijeriya, saboda an ka diba ka ga me yasa nace Nijeriya da ƙasar Libya da ƙasar Nijeriya, ina ga wasu ƙasashe ne guda biyu wanda duk ƙasashen nan na yankin Sahel da suke makwabtaka da su suna jin daɗin zamantakewa da wannan ƙasashen guda biyu, kuma hallo suna ƙaruwa da.
tattalin arzikin wannan hulɗa ta arziki ta wannan yankin ƙasashen nan guda biyu da na faɗi.
To daga batun Libya sai mu je Algeria, inda ƙasar ta bayyana goyon bayanta ga shirin shiga tsakanin Morocco da yankin Polisario da ke yammacin Sahara, yayin da ɓangarorin biyu ke ci gaba da takaddama kan ikon yankin. To kada dai a sha'afa, labaran na zuwa kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Majalisar Dokokin Amurka a jiya Talata ta amince da kudirin da zai tilasta wa ma'aikatar shari'a ta saki dukkanin bayanai da takardu da ke hannunta game da laifukan ɓatanci ko kuma lalata na Jeffrey Epstein, matakin da shugaba Donald Trump ya yi adawa da dokar da farko, wanda a yanzu ya zama wajibi ya sanya hannu a kai. Ga Abdullahi Isa ɗauke da ƙarin bayani.
'Yan majalisu sun amince da wannan kuduri ne da ƙuri'u 427, sannan majalisar dattawa ta amince da ita gaba ɗaya. Dokar tana da nufin umartar ma'aikatar shari'a da ta saki dukkan takardu ko bayanai da ke hannunta game da Jeffrey Epstein, mutumin nan da Trump ya kora daga wani wurin shaƙatawa da ke Florida, wanda ya mutu a kurkuku a shekara ta 2019 kafin a yi masa shari'a. Tsawon watanni shugaban na Amurka Donald Trump ya yi wani gagarumin kamfen na hana wannan ƙuri'a a majalisa, wanda hakan zai iya haifar da mummunan sakamako ga shugaban ƙasar. Trump a ƙarshe ya ɗauki salon rashin kulawa bayan zaɓen majalisar, yana mai cewa ban damu ba lokacin da majalisar da ta zartar da ƙudurin, yana mai kuma tabbatar da cewa fatansa shine 'yan Republican su tuna da duk nasarorin da suka samu a dandalinsa kamar yadda ya saba. Shugaban na Amurka da jimawa kafin a cimma zaɓen na 'yan majalisu yana mai nisanta kansa da Jeffrey Epstein, mutumin da ya kora daga wani wurin shaƙatawa mallakinsa da aka sani da Mar Logo.
To an gaishe da Abdullahi Isa. A nan shugaban Amurkan Donald Trump ya jaddada matsayarsa kan cewa yariman Saudiya Muhammad bin Salman ba shi da masaniya game da kisan Jamal Khashoggi, duk da cewa rahoton hukumomin leƙen asirin Amurka ya nuna cewa MBS ne ya amince da kamawa ko kuma kashe shi. Shugaban na bayyana haka ne yayin wani taron manema labarai a fadar White House bayan karɓar bakuncin MBS ɗin. Rahotanni sun ce ziyarar wato yayin ziyarar an sanar da ƙasar Saudiya a matsayin babbar abokiyar Amurka wadda bata cikin NATO, sannan ƙasashen biyu sun kulle yarjejeniyar sayan makamai, ci gaban fasahar AI da kuma ma'adanai masu muhimmanci. Aƙalla mutum 19 suka rasa rayukansu a yayin wani mummunan farmaki da Rasha ta kai kan wani dogon gini ta hanyar amfani da makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa a birnin Ternopil da ke yammacin ƙasar Ukraine. Ga Nura Ado Suleiman ɗauke da wannan bayani.
Baya ga waɗanda suka rasa rayukansu, mutane 66 aka tabbatar sun jikkata yayin farmakin na cikin daren jiya, kamar yadda jami'an Ukraine suka tabbatar, waɗanda suka ce Rashan ta kai wasu hare-haren na daban kan tashoshin samar da lantarki da kuma wasu sassa masu alaƙa da sufuri. Jirage marasa matuƙa fiye da 470 da kuma makamai masu linzami har guda 48 Rasha ta harba kan Ukraine a yayin hare-haren na daren jiya, lamarin da ya tilasta wa Poland rufe wasu manyan filayen jiragen samanta guda biyu. Rasha ta kaddamar da sabbin hare-haren ne a yayin da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi tattaki zuwa Turkiyya domin ganawa da shugaba Recep Tayyip Erdogan a ƙoƙarinsa na farfado da tattaunawar sulhun da aka dakatar tsakaninsu da Rashan. Yayin kokawa kan jerin farmakin ne kuma Zelensky ya buƙaci abokan hulɗarsu da su matsawa Rasha lamba don kawo ƙarshen yaƙin da ta shafe kusan shekaru 4 tana yi a Ukraine. Shugaban ya kuma ƙara da yin barar ƙarin na'urorin tsaron sararin samaniya domin samun kariya daga hare-haren makamai masu linzami.
To a gaishe da Nura Ado Suleiman. Kada dai kai nisa. Ma'aikatar lafiya ta Falastina da ke Gaza ta fitar da sabbin alkalama kan asarar rayuka da hare-haren Isra'ila suka haifar, ciki har da jikkatar fararen hula da dama. Sanarwar da hukumomin lafiya suka fitar ta ce mutum bakwai ne suka mutu, ciki har da gawaki biyu da aka gano a cikin sa'o'i 48 ɗin da suka gabata, yayin da aka kwantar da mutane 33 a asibiti saboda munanan raunuka. Tambayan da yarjejeniyar tsagaita wutar ta fara aiki a tsakiyar watan Oktoba, mutum 280 gwamnatin Yahudu ta kashe, inda 672 suka samu raunuka. Aƙalla mutum 69,513 ne suka mutu, yayin da Isra'ila ta jikkata mutane 107,745 tun daga ranar 7 ga Oktoban 2023. Ma'aikatar ta lura cewa motocin ɗaukar marasa lafiya da ma'aikatar wato da ma'aikatan farar hula ba sa iya isa ga waɗanda suka mutu a ƙarƙashin baraguzan gini da kuma kan tituna a halin yanzu.